Baƙar Fura, babi na uku. Layuza ta ce, "Wallahi Humaida, da ni ce ke ba abin da zai kai ni wani auren gida. A yadda kike da kyawun nan kin wuce ajin wannan yayan naki Sadiq. Allah da ni ce ke idan ba wani gwamna ba to sai babban attajiri. Amma Sadiq ɗin nan mai gare sa sai dai ya bige da ajiye ki gidan gado." Wani kallo Humaida ta aika wa Layuza kafin ta ce, "Sai aka ce miki so na yake? Na rasa mai yasa kowa yake kallon ya Sadiq kamar so na yake." Kallon baki da wayo Layuza ta mata kafin ta ce, "Ke mahaukaciyar ina ce? Ai ido ba mudu ba ya san kima." Humaida, wallahi son ki yake kuma inda ni ce ke ba zan aure sa ba. Murmushi Humaida ta yi kana ta ce, "Dan Allah Layuza ki kwantar da hankalinki. Ya Sadiq yayana ne ba saurayina ba. Dan bai taɓa cewa yana sona ba. Dan bai faɗa miki ba amma alamu sun nuna." Shiru ta yi na wani lokaci sai kuma ta taɓa baki ta ce, "Sai kuma ki." Layuza ta ce, "Ai yadda kike da kyawun nan kyanki ki auri mai arziki, ke fa ta gaban mota ce." Humaida murmushi ta yi don sosai yabon da Layuza ke yawan yi mata ke sawa ta ji kanta na ƙara girma. Duk da tana da ilimin addini amma sam ba ta aiki da shi. Ita kanta zuwa yanzu da take SS2 tana ji a ranta da zarar ta kammala sakandare za ta gabatar da wani mai kuɗi a gidansu. Amma ta yaya? Ta tambayi zuciyarta sanin ba ta da wani saurayi mai arziki, hasali ma ba a barin su fita a gida. Ba za ta ce tana da saurayi ba ma balle ta yi tunanin waye ya fi wani kuɗi a cikinsu. Ta tsani aiki shi ya sa take so ta auri mai kuɗi ko don komi sai an yi mata. Ko da shara ba ta son ta ga tana yi. Layuza kuwa sai huɗubar shaiɗan take ƙara mata. Tabbas ji take a zuciyarta idan ba wani hamshaƙi ba to ba za ta auri kowa ba. Ko da aka tashi Ihsan tana neman ta su wuce gida ba ta ganta ba. Ita kuwa suna tare da Layuza da ta ja ta wai ta raka ta wani gida. Kai tsaye unguwar GRA suka nufa, gidan Alhaji Ibrahim mai neman takarar gwamna, domin Layuza tana taya Hajiya Hindatu matarsa kamfe. Saboda surutunta da yawace-yawacenta ya sa ta san mutane sosai. Hakan ya sa ma in dai matar za ta fita kamfe tare da Layuza ake zuwa don ta san kusfa-kusfa na cikin garin Kaduna. Humaida sai waige take ganin irin wannan aljannar duniyar, tunda take bata taɓa zuwa GRA ba balle kuma ta zo gida irin wannan. Layuza ta ce, "Dalla can ki natsu kar a mayar da ke 'yar ƙauye." Sai lokacin Humaida ta gyara amma har cikin zuciyarta ji take ina ma a ce wannan aljannar duniyar gidanta ne, tabbas da ta zarta tsara. Ganin gidan ya ƙara sa mata tabbas sai ta auri mai arziki ko don ta cana ta more rayuwarta. 'Yan aikin Hajiya Hindatu suka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye domin sun san Layuza sosai tana yawan zuwa gidan. Humaida ce ta ce, "Irin wannan gara haka? Gaskiya Layuza arziki na inda yake." Layuza ta kai cinyar kaza bakinta ta ce, "Shi yasa nake so ke ma ki yi aure gidan jin daɗi mu zo mu dinga kwasar gara." Murmushi kawai Humaida ta yi tana cin abincin a natse. Tana cikin ci Hajiya Hindatu ta ƙaraso. Kallo ɗaya ta yi wa Humaida ta ji gabanta ya faɗi. Ƙasa ta yi da kanta ta gaishe ta. Nan ta ji suna ta magana da Layuza duk akan kamfe ɗinsu ne da za su tafi. 100,000 ta ba wa Layuza akan ta sayi kayayyaki ta raba wa jama'ar unguwarsu, kuma kar ta mance ta ce su zaɓi jam'iyyar PRC mai alamar fanka. Ta ce insha Allah. Ta ce insha Allahu sannan suka mata sallama ta cika su da abin arziki suka bar gidan. A hanya Layuza ta zari 10,000 ta baiwa Humaida ta ce, "Ke ma ga wannan ƙawata ki dangwali arziki. Ni ma 20,000 zan cire in bawa babata 10,000 sai na sayi kayan 60,000 na raba." Da yawa daman kuma hakan ke faruwa ga waɗanda ake bawa kwangila irin wannan. Humaida ta zaro ido ta ce, "Layuza, ina zan kai har 10,000? Wallahi addata ta ga wannan kuɗin dukan tsiya za ta mini. Wai me yasa ne ke kina yin abu kamar baki waye ba? Ki nuna wa Addar ke fa ɗiyar zamani ce, ki ɓoye kuɗinki ba lallai sai kin nuna mata ba. Ni dai wallahi tsoro nake ji Layuza." Kan cinyarta ta ajiye mata da yake zaune suke a cikin napep. Cikin ƙufula ta ce, "Ai sai ki san yadda za ki yi da su." Ɗauka ta yi ganin an zo inda za ta sauka, bayan ta sauka ta ce, "Na gode. Shi kenan sai mun haɗu gobe a school." Mai napep ya ja Layuza zuwa tasu unguwar. Jiki a sanyaye Humaida ta gangara kwanar gidansu. A ƙofar gida ta iske ya Sadiq wanda Ya zuba wa hanya ido, ai kuwa tun daga nesa yake dubanta har zuwa lokacin da ta iso ƙofar gidan. "Daga ina kike?" Ko amsa sallamar da take masa bai yi ba, ya jefo mata tambaya. Gabanta ta ji ya faɗi, daurewa ta yi ta tattaro 'yar nutsuwar da ta rage mata ta ce, "Haba ya Sadiq, irin wannan tambaya haka kamar wacce ki bani amsar tambayar da na miki." Ya katse ta tun kafin ta ƙarasa maganar da take niyya. Gyara tsayuwarta ta yi, ta turo baki, "To, 'yan ajinmu ne muka je gaida wata 'yar class ɗinmu ba ta da lafiya." Numfashi ya sauke tare da cewa, "Amma mai yasa baki sanar da Ihsan ba? Ta yi ta neman ki har ta gaji ta taho." Da yake ba aji ɗaya suke da Ihsan ba, ita tana A, Ihsan tana B. Ta ce, "Sam, na sha'afa lokacin muna sauri don mu dawo da wuri." Hannunta ya kama cike da lallami ya ce, "Don Allah kar ki kuma haka. Idan za ki guri ki sanar a gida, idan kuma kamawa ta yi sai da kuka je school uzuri irin wannan ya faɗo, to ki sanar da Ihsan." Cike da ƙosawa ta ce, "Tom," tare da nufar cikin gidan yana biye da ita. Wani kallo Adda ta jefa mata ganin shigowarta, jiki a sanyaye ta nufi ɗakinta. Sai da ta cire uniform sannan ta nufi bayi bayan ta cika bokiti da ruwa. Wanka ta yi ta zo ta ɗauki buta ta yi alwala, sai da ta idar da sallah ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa sannan ta nufi ɗakin Adda. Kan kujera ta zauna tana duban Addar kafin ta ce, "Adda, sannu da gida." Bata ce komi ba ta kau da fuska gefe. Da sauri ta matsa kusa da ita tare da riƙe hannayenta cikin shagwaɓa ta ce, "Afuwan Addata, na san na miki laifi amma ina mai baki haƙuri. Mun je gaida mara lafiyar ajinmu ne, kuma kin faɗa mini duk lokacin da abin alkhairi irin wannan ya zo na gaggauta aikata shi." Numfashi Adda ta fesar tare da cewa, "Na fahimta, amma mai yasa baki sanar da Ihsan ba?" A zuciyarta ta ce, "Wannan Ihsan ta zame min tauraruwa mai wutsiya." A fili kam cewa ta yi, "Adda, ki yi haƙuri, na sha'afa ne." "Tom, na ji." Murmushi ta yi tare da rungume Addar. Gyara zama Adda ta tana mai duban Humaida da kyau kafin ta ce, "Humaida, don Allah ki natsu ki daina abin da kike, kin ga 'yan gidan nan har sun fara sa miki ido. Don Allah ki daure ki bawa maraɗa kunya. Gulmar da aka fara kanki ki nuna musu ke 'yar halak ce, kar ki ba mu kunya." Jikin Humaida a sanye ta ce, "Adda, gulma ta mai ake yi? Idan wataran an yi a gabanki kya ji, ni babu ruwana." Shiru Humaida ta yi tana tunanin kafin ta ɗaga kafaɗa alamar su gulmar ta dama, sannan ta wuce madafi kicin. Abincinta ta ɗauko ta ci kaɗan don ta yi ciye-ciye sosai inda suka je da Layuza. Kai tsaye sassan su Ihsan ta nufa, kafin ta shiga ne ta ji mamarta na mata faɗa. "Wahalalliya kawai, idan kika ci gaba da biye wa zuciyarki ke ce da wahala, don son maso wani ƙoshin wahala ne. Idan banda ke shashasha ce, har kya ce shi kike so bayan kin san ɗawainiyar da yake yi da son wata kowa ya shaida." Cikin raunin murya ta ce, "Mama, ni ma ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne da ta kasa duban wani ɗa namiji da kalmar so sai shi. Wallahi ji nake idan ba shi ba ba zan iya rayuwa ba." "To ki mutu mana," mama ta katse ta kafin ta ɗaura da cewa, "Idan ban da rashin zuciya ke har kya ce shi kike so bayan kin san ba zai taɓa ƙaunar ki ba da wacce yake so? Wannan zuciyar taki wahalalliyar zuciya ce wallahi, kin ji kunya. Ga ki da kyawun ki amma kina son maso wani." "Na ce miki ba laifina ba ne mama, ni ma ban san yadda zan yi da zuciyata ta daina son sa ba. Don Allah mama, idan kin sani ki cire mini son sa, ni ma abin yana damuna." Ta ƙarasa da kuka, sai mama ta ji tausayinta, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Cikin taushin murya ta ce, "Ihsan, ki yi ta addu'a, ni ma zan taya ki. Idan shi ba alkhairi ba ne Allah ya cire miki son sa, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar shi ma ya ƙaunace ki, domin zai iya auren ku ku biyun, ba aibu ba ne." Ihsan ta rungume maman tana kuka yayin da ita kuma ta ci gaba da rarrashinta. Humaida ji ta yi jikinta ya yi sanyi domin ta zo da niyyar zazzaga wa Ihsan rashin mutunci akan ƙin rufa mata asiri da ta yi. Jin wannan batu sai ta ji ba za ta iya ba, kuma tausayin 'yar uwarta ta kuma ƙawarta ya kama ta. Shiga ta yi da sallama, da sauri Ihsan ta goge hawayenta ta ɗago daga jikin mamar ta ce, "Humaida, kin dawo? Na yi ta neman ki, ina kika shiga ne?" Harara Humaida ta banka mata kafin ta gaishe da mamar wacce ta yi niyyar fita. Bayan fitarta ne ta dubi Ihsan ta ce, "Shi ne kuma Ihsan ko 'yar rufin asiri babu? Mun je fa dubiya ne gidan su ƙawarmu ba ta jin daɗi." "Yo ai laifinki ne Humaida da baki sanar da ni ba.
Da ba sai mu je tare ba, kin ga idan mun dawo tare ba matsala. Amma na yi ta neman ki da jiran ki na ji shiru na taho. Ba ki ga yadda hankalin ya Sadiq ya tashi ba, har makarantar mu ya koma bai ganki ba. Sai ya dawo ƙofar gida ya zauna yana ta duban hanya hankalinsa a tashe. Ta baki Humaida ta yi kafin ta ce, "Ai dai ni ba yarinyar goye ba ce, duk inda na shiga ma zan fito ne." Cike da mamaki Isan ta zuba mata ido. "Kallon fa?" Humaida ta tambaye ta. Girgiza kai ta yi, "A'a, ba komi. Zo mu je sassan kaka, yau akwai story." "Da gaske?" "Sosai kuwa. Ki ce yau miskilar gidan kaka Buba za ta maganantu." "Kin fiye sharri, ke dai ki zo mu je." Isan ma doguwar riga ta zura don da 'yar vest ce a jikinta. Da gudu suka nufi sassan kaka. "Kai, wai ku yara ne kuke mana guje-guje? Gaskiya ya Isuhun nan ka fiye sa ido," cewar Humaida tana yatsuna fuska. "Kai, waye Isuhu? Kai mana." Ɗaura fuska yayi kafin ya ce, "Dama a gidan nan na lura Humaida kin fi kowa raina ni. Ni kike kira Isuhu ko?" Isan ta yi murmushi sanin ya tsani a kira shi da Isuhu. Ta ce, "Allah ya baka haƙuri ya Yusuf." Murmushi ya yi ya ce, "Ai ke daman 'yar albarka ce, amma wannan yarinyar Allah dai ya shirya." Ya idasa maganarsa yana nuna Humaida wacce ta tura baki da murguɗa su ta ce, "Na dai ji ya Isuhu." Kanta ya nufa ta ruga ciki da gudu tana dariya. Isan ta bi bayanta, shi kuwa ya nufi hanyar waje yana murmushi. Ya Yusuf ƙanin ya Sadiq ne, uwa ɗaya uba ɗaya, shi ne ke bin sa. Yana da sauƙin kai da barkwanci sosai, shi yasa kowa ke tsokanar sa ayi raha. Baba Matu zaune suka iske tana wa ƙannen su Humaida tatsuniya. "Ƙurungus kan keso ta ƙare, kowa ya kama gaban shi," cewar Humaida tana isa gurin. "Ikon Allah, wai ni Humaidatu, sai yaushe za ki yi hankali ne? Ko sallama babu? Ke ce fa za ki riƙa yi wa ƙannenki faɗa idan sun yi irin hakan." Baba Matu ta faɗa rai ɓace. "Allah ya baki haƙuri, mantawa na yi." Sai daidai nan Isan ta shigo da sallama, duka suka amsa. Baba ta ce, "Ko Isan kika duba ba za ta burge ki ba, ke kan babu abin yabo cikin halayenki. Ni na rasa ma mai sunan malam mai ya gani a tattare da ke." Sosai Humaida ke hura hanci don ta ji ɗacin kalaman babar. Nan take kuwa idanuwanta ya ja, abin ku ga mai saurin fushi, ko magana ma ta kasa tsabar ɓacin rai. Isan ce da ta lura da hakan ta ce, "Kai baba, ke dai ki ce kina kishi ne, kuma mu ba a mana kishiya." Jan hannun Humaida ta yi wacce ta fizge hannunta tare da fita ranta ɓace. Baba ta faɗa da ƙarfi wanda yadda za ta iya jiyowa. "Wallahi can da su gada." Umma ta gaida Aisha sai baƙar zuciya kamar kuturu. "Allah ya kyauta miki, ke dai mace ce, ki canja hali wallahi." Jan abin da Baba ta faɗa sai hawaye domin ta ji komi, sassan ta nufa tana ninkufurci. Adda ta ce ta dube ta. "Ke da wa kuma iyayen zuciya?" Cikin kuka ta ce, "Wai me yasa Baba ta tsane ni ne?" "Baba fa ita ta haifi mahaifinki da cikinta, haka kawai ba za ta tsane ki ba, sai dai baƙin halinki ya ja miki." "To Adda, wani irin hali ne da ni da kowa bai faɗar alkhairi a kaina?" "Kin fi kowa sani, don haka idan zaki gyara za ki zauna lafiya da kowa, har ma da ni mahaifiyarki. Don na fi kowa tsanar wannan baƙin halin naki. Allah dai ya shirya mana zuri'a." Ɗakinta ta shige tana safa da marwa, ta kasa zama guri guda. Har ga Allah so take ta gano wannan baƙin halin da kowa ke faɗar tana da shi, amma ta kasa gano ko wanne ne. A fili ta ce, "So ake na dawo tamkar wata shashasha, to wallahi ba zai yiwu ba." Dan gaba da gabanta kuma babban goro sai magogin ƙarfe. Faɗawa ta yi saman katifarta domin ta yi barci, amma tunanin gidan ɗazun ya faɗo mata. Labarin da ta so ba wa Isan kenan, waccan tsohuwar ta wargaza komi, tabbas za ta so ta mallaki mai dukiya makamanciyar ta mai gidan ɗazun. Matar gidan ta tuno ƙatuwa da ita, jikinta sumul saboda jin daɗi, ga ma'aikata ta ko'ina. "Allah ya kai damo ga harawa," ta furta a fili domin ta san ta sami mai kuɗi sai ta fi wannan matar girma saboda jin daɗi. Tunani ne ya faɗo wa Humaida a kan ya kamata ta mallaki waya, da tana da waya da yanzu ta kira Layuza. Hakan ya sa ta ɗaukar kuɗin da ta bata ta zura ƙaton hijabinta ta doshi hanyar fita. "Humaida, ina za ki?" Ta ji muryar Adda na tambayar ta. "Zan anso littafina ne da Hafsa ta ara gidansu."
Ta faɗa sanin maƙota suke da gidan su Hafsa, kuma Adda ta san ajinsu ɗaya a hadda. To kar ki daɗe. Ta amsa da to ta fita da sauri. Kai tsaye gurin mai saida wayar kan layinsu ta nufa, yana caji sai da kati da wayoyi manya da ƙananu sabbi. Gaishe shi ta yi kafin ta ce, "Waya nake so mara kuɗi da yawa." "Kamar ta nawa?" ya tambaya. Ɗan tunani ta yi kafin ta ce, "Wacce ba za ta wuce 10,000 ba. Akwai Vivo sannan da Tecno 10,000 suke irinsu idan irinsu kike so, sannan akwai mai maɓallai Tecno da Itel 'yan 6,000 da 8,000." Duk ya fiddo ya ɗaura a saman ɗan bencin da ke gabansu. Dubawa ta fara, sai ta ɗauki Tecno mai madannai ta 8,000, ta ce ita take so. Ta ciro kuɗin, ta cire 2,000 ta bashi takwas ɗin, ta ce ya sa mata a caji, anjima za ta zo ta amsa. Wucewa ta yi tana jin zuciyarta wasai, yau ita ma ta yi waya. Ƙarfe 4 suka yi sallah tare da shiryawa ita da Ihsan suka nufi hadda. Kasancewar sun yi sauka hadda suke zuwa, misalin 6 suka dawo. Suna zuwa layin su Humaida ta ce, "Zo ki raka ni gurin mai cajin can." "Mai za ki yi gurin? Ba ki ganin irin mazan da ke gurin?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.